Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci a wannan shiri namu na wanda yake da taken Jagoran Mahajjata, inda muke tattaunawa da ɗan uwa Malam Muhammad Awal Nur akan wannan gaba mai matuƙar muhimmanci, wato aikin hajjin mace a addinin Musulunci ko kuma mace a farfajiyar aikin hajji. Gabanin mu tafi hutun rabin lokaci, malam ya fara tattaunawa akan matsalolin da suka keɓanci mace a cikin aikin hajji, musamman abin da ya shafi ainihin al'adanta ko kuma jinin ainihi da yake zuwa mata a duk wata. Gabanin malam ya ci gaba da tattauna wannan matsala, ina sanar da masu kallonmu da sauraronmu zuwa yanzu mun buɗe ainihin wato lambobin wayanmu kamar yadda kuke ganin shi a akwatin talabijin, da fatan za a kira a ba da gudunmawa akan wannan gaba, musamman su mata wanda ake shirin domin su. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu ga abin da yake so ya yarda da shi. Allah gafarta malam, idan na dawo gare ka, gabanin mu je ka fara tattauna matsalolin da ya shafi mace, musamman abin da ya shafi al'ada. Akwai wata gaba mai matuƙar muhimmanci da ka dirka akan ta ta jini. To na son ɗan dawo da kai baya game da abin da ya shafi zamanta na Madina. Na taɓa samun wata baiwa Allah da ta shiga cikin wata damuwa, suna zuwa Madina sai al'ada ya zo mata, kuma irin matan nan ne da sukan kwana 7 ko 8, ba su da yawa dai irinsu.
Da za ta kwana dai gaba ɗaya zaman ta na Madina.
Sai ya zama gaba ɗaya zamanta na Madina tana al'ada.
To, aiki ja.
Kawai sai ta yi ganganci, sai ta yi wanka, kuma jinin bai ɗauke ba.
Aiki ja.
Ta tafi masallaci Annabi ta yi sallah, ta je Quba ta yi sallah. Ita dai kar ta yi asarar zaman, domin ita tana ganin kamar ta zo Madina ba ta yi komai ba.
Subhanallah.
To malam, me za ka ce game da kwanakin mace a Madina idan ya zama tana al'ada? Shin yana da wato matsala ko kuma tana da naƙasu aikin hajji ta ko ba ta da shi?
Wato wannan matsala ce da take da tasiri, ma'ana matsala ce hassasa.
Na'am.
Farko ma tukun ya kamata mu fahimci menene matsayin sallar mace a masallatan haramai.
Na'am.
Filgalib wata falala ce da ake hangowa.
Na'am.
Akwai hadisai da suka tabbata ingantattu da suke magana akan aiki falalar sallah a haramai.
Sallah.
Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa sallah a masallaci na tana daidai da sallah 1000 a wani masallaci wanda ba shi ba, sai fa masallacin harami.
Na'am.
Shi kuma sallah a cikinsa, ma'ana haramin Makka kenan, tana daidai da sallah 100,000, ma'ana sallah sai ka yi 100 a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan za ka yi daidai da wanda ya sallah ɗaya a masallacin haramin Makka.
Na'am.
Ma'ana kenan in a wani masallaci ne sai ka yi 100,000 kenan.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan falala ce mai girma.
Na'am.
To a zahiri
Na'am.
mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama su je masallaci su yi sallah, har ma ya tsoratar da maza kar ku hana su.
Na'am. Gaskiya ne.
La tamna'u ima Allah masajidallah wa buyutuhunna khair.
Masajidallah.
Amma ka gane ka'ida, sai ce amma fa wa buyutuhunna khairul lahun.
Na'am. Allahu akbar.
Kada ku hana bayan Allah mata, kada ku hana su zuwa masallatai na Allah, kada ku hana su.
Masallaci.
In sun ce za su je masallaci, ko ba sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko a gida suka ce za su je masallaci su yi sallah, in dai akwai gurin da ake bai musu za su je su yi sallar su, kada ku hana su.
Na'am. Ku basu. Na'am. Su je su yi.
Amma fa su yi sallah a gida ya fi musu.
Allahu akbar.
To waccan falalar galibi sawa'un mace ko namiji in an zo Madina ko an je Makka ana kwaɗayinta.
Na'am. Gaskiya ne.
To amma bil haƙiƙa, kamar inda malamai muhaqqiqun suka tabbatar, wanda in ka duba tafsirin Ibn Kasir yayi wannan magana, Imam Qurtubi yayi wannan magana, haka daga cikin na kusa kusan mu
Na'am. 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 Malamanmu na wannan
Muhammad al-Amin Shankiti yayi wannan bayan a cikin Adwa'ul Bayan.
Adwa'ul Bayan.
Ibn Kasir a cikin ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal rijalun la tulhihim tijara, har zuwa ƙarshe.
Na'am. Wal asal. Na'am.
A ƙarƙashin wannan ayar Ibn Kasir yake cewa wannan yana nuna cewa
Na'am.
Wannan falala da ake magana ta sallah a masallatai keɓance yake ga mata ba a keɓance yake ga maza ban da mata.
Maza ba mata ba.
Ce maza mata ba su shiga ciki.
Na'am.
Haka Qurtubi yayi wannan magana.
Na'am.
Haka wannan Muhammad al-Amin Shankiti yake cewa wannan ya nuna mana cewa fa mata ba sa cikin lissafin wannan falalar ta wanda ya je masallaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah yana da ninki 1000 akan wanda ya wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Ninki.
Wannan maza ne ba mata.
Kuma abun ban sha'awa shi kanshi hadisin a Madina annabi ya faɗe shi.
A Madina ya faɗe shi, kuma sannan akwai ruwayar da yake cewa sallar mace a ɗakinta ya fi mata khairun min salatiha fi masjidi hadha.
Kuma ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna. Kuma ya inganta.
Ina tsammanin hadisi ne hasan, wallahu alam, ban bi wannan ɗin shi ba, amma akwai wannan ruwaya tabbas da ya ce fi masjidi haza ya fi mata alheri fiye da sallarta a wannan masallacin nawa.
Na'am. Haƙaƙa shi ba. Masallacin nawa. To amma akramakallah idan kana batun ina zuwa ga sallar mace a gidanta, to ai ta ba gida gare ta ba, tunda ita ba kuwa ce ta bar gidanta, in masaukinta da aka bata.
To na'am, hukuncin ta hukuncin gida, masaukinta hukuncin sa hukuncin gidanta.
Na'am. To malam mu koma can matsalar ita matar da take da al'ada a Madina, me ya kamata ta yi?
Illa dai na'am, abin da ya kamata ta yi ko ya wajaba ta yi shine ta yi zamanta abin da Allah ya ɗora mata nan ta yi haƙuri da shi.
Ta yi haƙuri da shi. Gaskiya ne.
Sallah haramun ne a gare ta idan tana al'ada.
Idan tana al'ada. Gaskiya ne.
Duk macen da za ta je ta yi sallah tana al'ada wai don kwaɗayin wani lada, to wannan ba lada za ta dawo da shi ba, akasin lada za ta dawo da shi. Me akasin lada?
Kaga zunubi kenan, zunubi kenan.
Zunubi za ta dawo da shi. To kaga garin neman gira an je an yada ido, kaga an yi asara mai girma.
Gaskiya ne ƙwarar gaske. An yi asara babba. Gaskiya ne.
Saboda haka wajibinta shine ta zauna ta haƙura da abin da Allah ya ɗora mata.
Na'am.
Kai ko macen da ba al'ada take ba, ni a fahimta ta, idan tana kwaɗayin zuwa harami, to ya kamata ta tafi da wuri kafin
Na'am. Na'am. Harami. Maza su zo.
cunkoso na maza.
Gaskiya ne.
Haka kuma kar ta fito da wuri-wuri lokacin cunkoso, sai an watse tukun sannan ta fito.
Da wuri-wuri.
In kuwa har ba za ta tafi ba sai an kira sallah ana tafiya ana gogar junan nan, haka ana fitowa ta taso ta fito, to garin neman wannan ladan za ta je ta kwashe su.
Musamman haramin Makka.
Don wannan cakuɗuwa tsakanin maza da mata illa ne a gare ta, haramun ne.
Kuma haramun ne shi wannan. Gaskiya ne.
Kuma wancan wata falala ce kawai take nema, kuma falala ce maz'uma dan in ka danganta ta da mace, ma'ana tana jin cewa in ta je ta samu wannan falala, amma gaskiya kamar yadda malamai muhaqqiqun suka tabbatar, ita sallar ta ɗakin ta yafi mata alheri.
Gaskiya ne.
To an ba ta dama ta je, to amma ta guji wannan. Na ɗaya, kar ta fita ta tabarruji. Galibi zaka ga mata wai za a fita sai a yi caɓa ado, a sa turare, kana jiyo ƙanshin ta.
Caɓa ado. Gaskiya ne.
Wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne.
Sosan gaskiya wannan bi kathir. Gaskiya ne, ba gaskiya ne.
To garin neman lada kuma an tafka wata ɓarna.
To malam, a cikin matsalolin da suka keɓanci matan nan, tunda na ga ana ta kiran waya gabanin mu fara ɗaukan kiran wayar, akwai abin da ya shafi talbiya.
Na, na,
Da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ɗaga muryar shi game da abin da ya shafi talbiya.
na.
Shin ya mace lokacin da ta ɗauki harama take yin talbiya, shin ita ma ta ɗaga muryar nan kamar yadda namiji yake ko kuwa al'amarin ta yake?
Mace ba za ta ɗaga murya ba. Mace ba za ta ɗaga murya ba.
Na'am.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Sharh Umda da kuma Majmu' Fatawa, juz'i na 17 idan ban manta ba, shafi na 200 da wani abu, yake cewa malamai sun yi ijma'i cewa mace ba za ta ɗaga murya ba a lokacin tarbiyya, bal tusmi'u nafsaha, ta jiyar da kanta, wa man bi jiwariha minan nisa, da wanda suke kusa da ita.
Na'am. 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 Na'am.
A hankali za ta ma'ana akul sir, ita ba
Bata suturta gaba ɗaya?
a sirce ba, ita kuma ba ta ɗaga muryarta ba, za ta da bi sautin munkhafid, da sauti da yake ƙasa ƙasa za ta yi ta yanda na wanda yake jikinta zai ji.
Na'am. Na'am.
Wannan shine abin da aka shar'antawa ya mace a ainihin talbiya, sawa'un lokacin da ta ɗauki harami da kuma lokacin da take talbiya a can Mina har zuwa lokacin da za a daina wannan.
Mace. Na'am. Na'am. To.
To malam, Allah ya datar da mu. To malam, game da abin da ya shafi matsaloli na ainihin mata. Kaga shi aikin hajji ayyuka ne da yawa. Bayan ɗawafi da sa'i da kwanan Muzdalifa da sauransu, akwai abin da ya shafi jifa. Shekarar ta gabata Allah ta'ala ya jarabci al'ummar musulmin duniya baki ɗaya wajen jifar ranar sallah. An samu cunkoso wanda ya yi sama sanadiyar mutuwar mutane da yawa. Akwai abubuwa da yawa da ake ambata cewa su wane da wane ne suka haifar. To ba shi muke so mai magana a kai ba.
Ƙwarai ƙwarai.
Shi dai abin da ya kawo asarar rayuka shine wannan cunkoson.
Na'am.
To kuma mafi yawanci wanda suka rasu gaskiya mata ne, saboda yanayi na rauni da gajiya da makamantansu.
Ƙwarai ƙwarai. Ƙwarai.
To shin akwai wani abu da shari'ar musulunci ta tanada ga mata game da abin da ya shafi jifan nan, idan aka zo aka kwana a Muzdalifa su tashi cikin dare, ko dole su ma su bari garin Allah ya waye kamar yadda kowa yake zuwa ya je ya jifan shi da safe, ko ya al'amarin yake game da abin da ya shafi ya mace?
Na'am. Na'am. Wannan akwai bayanai da maganganu na malamai akan wannan. Cewa mace ya halatta ta fita daga Muzdalifa ta tafi zuwa ga Jamara kafin gari ya waye.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don idan aka ce sunna, ba wai kawai sai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya aikata da kansa ne, abin da ya aikata ko ya ba da umarni ya aikata ko ya ga ana yi bai ce komai ba, wannan duk sunna ce.
Na'am. Duk suna ne. Na'am.
To shi wannan ya ma ba da umarni a yi.
Na'am.
Ɗaya daga cikin matansa, Sauda radiyallahu anha, ta nemi izininsa cewa ta tafi, ta bar Muzdalifa ta tafi Jamara da tsakar dare saboda tana da nauyin jiki.
Na'am.
Allah tana da jiki sosai, tana da ƙiba, kuma ka san mai ƙiba galibi yanayin tafiyarsa sai ana yi ana ɗan hutawa da sauransu.
Tana da ƙiba. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ba za ta iya a wannan cunkoson jama'an ta tafi ba.
Na'am.
Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ta izini ta tafi kafin gari ya waye.
Na'am.
Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ma umarci matarsa Ummu Salama da ta je ta tafi daga Muzdalifa, ta je ta yi jifa daga can ta wuce Makka, ta je ta yi tawaful ifada.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma wannan kafin gari ya waye.
Na'am.
Ma'ana dai ya halatta ga mace ta bar Muzdalifa a cikin dare.
Tabbar Muzdalifa. Na'am.
Wannan shine zance da yake ingantacce.
Mafi inganci. Na'am.
Duk da cewa akwai waɗanda suke ganin ba za ta bar Muzdalifa ba sai bayan alfajir ya keto, amma gaskiya wannan zancen ba shi da ƙarfi.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai dai wasu sun yi wa abin ƙaidi, sun masa dabaibayi, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da malamanmu na wannan zamanin, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin, sun tafi suka ce dabi ɗin tafiyar mace daga Muzdalifa shine idan wata ya ɓuya.
Na'am. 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 To ya wata ya ɓuya?
To ka san daren da za ake wannan maganar daga Muzdalifa dare ne na daren 10 ga wata.
Na 10 ga wata. Domin an kwana an yi tsayuwa Arfa 9 ga wata.
Yawwa, an yi tsaye Arafa 9 ga wata. Kaga ana daren 10 kenan.
Na'am.
To daren 10 kuma fil galib wata yana faɗuwa ne a tsakiyar dare.
Na'am.
To maimakon kamar dai su wannan zabi ɗin da suka sa ba shi da bambanci da waccan maganar. A'a, wancan da suka ce za ta tafi ba da muntasifin layl, bayan rabin dare ya raba, kamar su sun sanya wata alama ne da za ka gane yanzu dare ya raba.
Na'am.
Saboda fil'ada a wannan daren na daren 10 wata yana faɗuwa ne a rabin dare.
Na'am. Na'am.
Na haka sai suka ce idan wata ya faɗi sai ta tafi.
To kaga kwatankwacin ba za mu ce daga tsuwanta Muzdalifa ta bar gurin ba, sai irin an kai irin shi.
A ba zai yiwu ba. In haka ne ai ba ta yi kwanan Muzdalifa ba kenan.
Gaskiya akai akalla ƙarfe 1 dare 2.
Dole dama wannan kwana zuwa, ma'ana zamanta har zuwa rabin dare shine yake nuna ta sauke wannan ibadar ta kwanan Muzdalifa.
Na'am. Na'am.
To daga nan kuma sai a bata dama ta tafi.
Shikenan.
To wannan shine zabi da
To malam, ina ganin ya kamata mu dan ba mutane dama dan abin nan.
na.
Masu kallon mu da sauraron mu, wane ne a tare da mu? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salam wa rahmatullah, muna lafiya ko?
Lafiya lauya ibada.
To da godiya Allah.
Wane ne tare da mu?
A?
Wane ne yake tare da mu?
Lauli ne.
Lawali daga ina?
Daga Algeria.
Daga ina? Algeria?
Eh.
Malam Lawali daga Algeria, menene gudunmawarka a wannan shi namu na jagoran mahajjata daidai wannan gaba na aikin hajjin mace a musulunci?
إذا نودي بالصلاة أدبر الشيطان.
Sai dai in ce ina muku bayan gaisuwa da fatan alkhairi.
Na'am.
Ina taya ku da addu'a Allah ƙara taimaka muku.
Na'am.
Allah ya taimaki kowa da kowa.
Na'am.
Wannan gidan talabijin naku Allah ƙara ɗaukaka shi a faɗin duniya.
Malam Lawal daga Algeria.
Daɗin shirye-shiryen ku.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, da fatan ka taɓa yin aikin hajji. Malam Lawal, na ce da fatan ina fatan ka taɓa yin aikin hajji.
Muna da addu'a Allah ya sa shekara da zuwa a yi da mu.
To Allah ya kaddara maka, kuma mu muna maka fata alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wace ce tare da mu?
Maryam ce daga Najeriya.
Najeriya wani jiha?
Kano.
Malama Maryam daga Kano, menene gudun a wannan shiri namu na jagoran mahajjata?
Ina muku fatan alkhairi.
Na'am. Mu ma muna miki fata alkhairi. Kina da wata gudunmawa a wannan gaba naku na mata da ake magana aikin hajji mace a musulunci? Kin taɓa yin aikin hajji, Malama Maryam?
Eh, na taɓa yi, malam.
To me yiwa kin taɓa haɗuwa da wani abu da malam ya ambata ko kuma kike so ki yi tsokaci? Menene gudunmawarki a wannan shiri na aikin hajjin mace a musulunci?
Malam ya ce mun bar Muzdalifa da daddare.
Na'am.
To da muka da muka yi tambaya sai ne ke cewa wani aikin hajji ne bai yi ba.
Na'am.
To sai nake kuma da ɗan ƙarin bayani a kai.
To insha Allah malam ya ji matsalar ki, Malama Maryam daga Kano, game da barin Muzdalifa da daddare da cewa da aka yi aikin hajjin ku bai ba. Mai yiwa ana magana ne akan barin Muzdalifa daban kuma yin jifa daban. Insha Allah malam zai tattauna akan wannan matsala. Muna godiya, Malama Maryam daga Kano, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Alhaji Salisu Umar.
Alhaji Salisu Umar Dutsen Ma, mene gudun maka wannan shirin?
Wannan shiri da ake yi, wallahi muna jin daɗin shi ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Allah ya ƙara ɗauka mana ku kuma Allah ya ƙara ba ku ƙarfin gwiwan ci gaba da wannan shiri, muna mun gode.
Amin, Malam Alhaji Salisu daga Dutsen Ma, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wane ne tare da mu?
Ma'anan sunana Ali Aqilu.
Sunanka?
Daga birnin Kebbi, Ali Aqilu daga birnin Kebbi.
Ali Aqilu daga birnin Kebbi. Malam Ali Aqilu, menene gudun maka a wannan shiri namu na jagoran mahajjata aikin hajjin mace a musulunci?
Malam, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, sannan muna son da Allah ku dinga yawaita wannan shirye-shiryen na mahajjata, saboda abu ne wanda yake wasu suka bi.
Na'am. Malam Ali Aqilu.
Wasu suka samu a biya musu Makka lokaci kulalle.
Gaskiya.
Lokaci kurare.
Na'am. Wato ba mamaki yanzu wani yana kallon shirin namu kuma bai ma san zai zo aiki haji ba, kawai sai dai ya ji kuma an ce taho mu tafi.
Eh, to lokacin lokaci kurare na, amma yana wayar da kan jama'a lokaci da nisa.
Na'am.
Abubuwan za su yi alfano ga mahajjaci.
Na'am.
Kuma Allah ya saka da alheri.
To mun gode, Malam Aliyu Aqilu daga birnin Kebbi. Allah ya saka alkhairi, mu ma muna ƙara godiya akan gudunmawarku a wannan shiri namu. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To da alama wannan kiran ya yanke. To aka makallahu, akwai kiran Malama Maryam daga Kano. Ta ce sun je aikin hajji sun kwana a Muzdalifa, suka bar Muzdalifa cikin dare, amma kuma sai wani yake cewa To ga wani kira, bari mu karɓa.
Alaikum salam.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Sale Waziri daga Taraba, Nigeria.
Sale Waziri.
Sale Waziri.
Na'am, daga Taraba.
Na.
Mene gudun moka a wannan shiri namu na jagoran mahajjata?
Ya kamar tambaya ne na cewa akwai wasu matan da suke ɗaukan wasu ƙwayoyi saboda su tsaye da jini har su gama aiki hajji, haka ɗin ya halatta ne?
Wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci, insha Allah malam ya ji kuma zai karɓa makan Allah yadda. Malam Sale Waziri, mun gode, Allah saka da alkhairi. To alga mata malam, tambayar malama Maryam daga Kano cewa sun bar Muzdalifa a cikin dare, sai wani ya ce aikin hajjin su bai yi ba saboda ba su kwana a Muzdalifa ba. Wani ƙarin bayani za ka yi akai?
Ina zaman da Malama Maryam ta saurari bayaninmu na ƙarshe-ƙarshe da wadatar da amsar tambayarta.
Na'am. Ya tambayarta.
Kamar yadda muka faɗa a ƙarshe-ƙarshen kafin a fara ɗaukan waya, shine tafiya cikin dare malamai sun yi saɓani a kanta.
Na'am.
Wasu suna ganin ba za ta fita ba sai gari ya waye, ma'ana sai bayan alfijir. Amma wannan zancen ba shi da ƙarfi.
Gaskiya ne.
Wannan shine zance mafi inganci kuma wanda shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa matansa umarni su yi, shine ya halatta tafiya cikin dare a bar Muzdalifa.
Shine malamai Na'am.
Kaga kuwa inda aikin hajji Malama Maryam bai yi ba, sai mu ce na Sauda matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba, wal iyazu billah. Kaga wannan kuwa ba zai yi ba.
To mala, inda matsalar take bayan barin Muzdalifan, matsalar jifa.
Wannan. Na'am. Na'am.
Shin ya halasta idan mace ta bar Muzdalifa cikin dare ta je ta jifa a cikin daren ko sai garin Allah ya waye?
Jifanta a cikin dare yana da alaƙa da tafiyan tafil galib. Ai ba za ta je jamra ta zauna tana jiran gari ya waye ba.
Na'am.
Tunda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta mata ta bar wannan cikin dare, ta bar Muzdalifa cikin dare, za ta yi jifa ko da ku alfijir bai keto ba.
Na'am. Na'am.
Wannan shine zance mafi inganci.
Na'am.
Kuma fil galib zaka ga lokacin da za ta isa dama alfijir ya keto.
Gaskiya ne.
In dai ta bari, shi sa malamai suka sanya wannan Dabit din wannan.
Dabit din. Tunda ba farkon dare za ta bar.
farkon dare, in ta farkon dare ta tafi, kaga ba ta yi kwana Muzdalifa ba.
Za ta isa.
Ita yanzu tambayar Malama Maryam, in har tana nufin kawai daga sallar isha ta tattara nata nata suka yi gaba, to kaga maganar wannan ta ba za a ce ba ta da aikin hajji ba.
wajibi
Shi kuskuren sa da ya ce ba ta da aikin hajji.
Sai dai a ce da ya Gaskiya ne.
Amma dai ta bar kwanan Muzdalifa ke.
Muzdalifa. To mana idan muka dawo maganar tambayar Malam Waziri, Sale Waziri daga Taraba, cewa akwai matan da in za su je aikin hajji sukan sha wasu ƙwayoyi don al'adar su ta tsaya, don samu su yi aikin hajjin su tsaf su dawo ba su yi al'ada ba. Menene shari'ar musulunci, musamman malaman zamani, suka yi magana akai?
Wannan yana da alaƙa da maganar da muka ɗauko ta al'ada wanda ba mu karasa ta ba.
Na'am.
Akwai sauran matsaloli da suka shafi al'ada ba mu karasa ta, muka shiga wani babi.
Na'am.
Ya halatta, amma da sharaɗin ya zama ba ta da, ta tabbatar ba zai cutar da ita ba wannan maganin.
Na'am. Na'am.
Magani ne da likitoci sun tabbatar in ta sha ba zai cutar da mahaifarta, misali ya bata mata yanayin al'adanta, wanda fil galib akan samu haka wani lokaci aka samu akasi, kaga yanayin al'adan ya rikice, ta zo ta zama mutahayyira, ta shiga cikin ɗimuwa, ko kuma wani ma ya tasiri wajen samun juna, Wajen haifuwa.
Al'adarta ba, Akan samu haka, gaskiya, Ya rikice. Gaskiya ne, shiga cikin Abin da haihuwa. Gaskiya ne.
To in dai babu cutarwa a cikinsa, ya halatta ta sha maganin da zai tsayar da wannan al'adan har ta gama.
Tsayar da al'adanta.
Wannan ya halatta.
To malam, wannan tambayar ta Malam Sale Waziri ya tuna min da wata tambaya da aka yi mana a farko farkon aikin hajjin nan.
Na'am.
Ka san hukumomi sun tsananta game da mace ta zo aikin hajji tana da ciki.
Na'am.
To akwai hajjiyar da aka samu ita tana da ciki amma cikin wata ɗaya ne. Kasancewar ta biya ba ta da ciki, sai da ana batun zuwa aikin hajji sai kuma ciki ya samu.
Kuma ga akwai,
Kawai sai ta je ta sha magani ta yi zub da cikin. To mene hukuncin zub da cikin mace don ta samu ta yi aikin hajji a shari'ar musulunci?
To gaskiya irin wannan idan har hukumomi sun tsananta, ba za mu ce ta yi laifi tunda Wata ɗaya kace.
Na'am.
A ka'idan shi zub da ciki, idan akwai wata maslaha rajiha, idan bai kai an hura masa rai ba, ma'ana bai yi wata 4 ba, bai halitta sa bata cika ba, to don an zubar da shi akwai sauƙi sama da idan ya kai idan ya kai wancan bai halatta a wannan.
Na'am. Idan ya kai wancan wata. Amma abin da ya fi alkhairi shine a bar shi.
Yawa, abin da ya fi alheri a bar shi. Kuma wata tun da ciki wata ɗaya ne, ina ganin za ta iya ta zai ta yi aikin ta wannan.
Aikin ta.
Hukumomi suna wannan ne don su sauƙaƙa wa mata, amma ai ba haramun ba ne mace mai ciki ta yi, tunda Asma binti Umais, matar Sayyidina Abubakar, sun fita daga Madina sun je miƙat Zulhulaifa.
Khaffafa su ɗan rage. Ba haramun ba ne. Na'am. Na'am.
Zulhulaifa yanzu cikin Madina take.
Gaskiya, ƙwarin gaskiya.
A lokacin su dai tana wajen Madina, amma yanzu cikin Madina take. Kaga ma'ana ma abu ne mai sauƙi kawai ta dawo cikin Madina ta zauna. Amma a Zulhulaifa ta haifi shahararren ɗanta Muhammad bin Abubakar, wanda shahararren dai wannan malami a cikin wannan.
Malam. Gaskiya ne. Malami ne a cikin Gaskiya ne.
A nan ta haife shi. A Zulhulaifa
Kaga ne yake nuna mana halaccin mace ta yi aikin hajji tana da ciki ko kuma tana da ɗanyen goyo.
tana da ciki. Kaga da cikin ta fita kuma ta haife shi a Zulhulaifa.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ɗau haraminta ta yi kunzugu da jininta na biki bai ɗauke ba, suka ci gaba da tafiya.
Kuma ta je ta yi aikin hajji ta lafiya lau. Na'am. To Allah ya taimake mu.
To ya halatta, amma hukumomi suna yin haka ne don maslaha ta al'umma, kar a tso a samu wannan.
Gaskiya ne.
To don haka idan ni a fahimta ta, cikin da yake wata ɗaya, aikin hajji nan gaba ɗayansa baya wuce wata 2 ta koma gida.
Na'am. Wata 2.
To har a lokacin ma bai wuce wata 3, har ta koma ma ba a hura masa rai ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To kaga kenan ta bar shi yafi alheri ta je ta yi aikinta.
Yawwa. To wannan gabar tana da matuƙar muhimmanci, Allah ya saka alkhairi.
Wannan shi ne.
Bari mu ci gaba da ɗaukan waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Assalamu alaikum.
Muna lafiya, wane ne tare da mu?
Abubakar daga Maiduguri.
Abubakar daga Maiduguri.
Eh, daga Maiduguri.
Malam Abubakar, mene gudunmawarka a wannan shiri na jagoran mahajjata, wannan gaba ta aikin hajjin mace a addinin musulunci?
Muna jin daɗin shirin kuwa nan.
Na'am.
Nake muna jin daɗin shirin ku.
To Malam Abubakar, muna godiya akan jin daɗin shirinmu da kuke. Kana da wata gudunmawa?
Eh, wanda suka je ake haji wannan girma wata
Na'am.
wanda suka je.
Na'am, ka saurare mu ta wayar ka Malam Abubakar, kar ka saurare mu ta akwatin gidan talabijin naka. Ka saurare mu a wayar ka, ka rage sautin ainihin talabijin ɗinka. Na'am, muna shin ka.
Wanda suka je aikin haji Allah ya kawo da su lafiya.
Amin Malam Abubakar daga Maiduguri, mun gode. Allah ta'ala ya saka da alkhairi akan wannan gudunmawar da ka ba mu. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne tare da mu a wannan shiri namu?
Muna magana da Amina Rabiu daga Plateau State Jos.
Amina biyu daga Plateau.
Rabiu, Rabiu.
Amina Rabi'u daga Plateau Jos kenan. Malama Amina Rabi'u, menene gudunmawarki a wannan shiri namu?
Wato gudunmawa ta ita ce a gaskiya muna jin daɗin wannan shiri da kuke kawo mana.
Na'am.
Saboda a yaushe idan mutum ya saurari wannan shiri
Na'am.
ya ishe shi cewa ya gane cewa aikin hajji ko baka je ka zauna ka yi wani karatu ko wani makaranta ba, wannan ma ta ishe mu makaranta.
Na'am.
Sannan kuma a tambaya ta da nake so na gudanar da shi a gurin wannan shiri shine da farko an yi bayani kan cewa lokacin da mutum ya je zai gabatar da umra, musamman mu mata.
Na'am. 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 Na'am.
To idan ya kasance cewa idan kwanakin al'adar mace ya kai ya wuce har ita lokacin da za ta zo ta samu ta gama al'adarta har ta zo ta yi umra kafin a shiga aikin haji.
Na'am. Na'am.
To tana iya jinkirta in aikin hajji ya shigo ta yi aikin hajji kafin idan ta gama aikin hajji sannan kuma ta dawo ta yi umara, ko kuma yaya abin yake?
Wannan tambaya naki Malama Amina Rabi'u yana da matuƙar muhimmanci, kuma insha Allahu bakon shirin namu zai amsa miki da izinin Allah, kuma muna godiya akan wannan gudunmuwa da kike bamu. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna
Wace ce dai tare da mu daga farko? To da alama wannan kira ya ainihin yanki. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To akan makallahu akwai tambayar Malama Amina Rabi'u daga Jos Plateau State. Ta yi tambaya game da matar da al'ada ya zo mata lokacin za a je ta yi umara. Bayan ta je garin Makka sai kuma ta yi tsarki. Shin wajibi ne ta yi gaggawa ta je ta yi wannan umarar? Ko ko tana damar bayan ta yi tsarki ta ci gaba da zamanta a Makka har sai ta yi aikin hajjinta ta ƙare tsaf, sai ya zama ta yi umararta daga baya, ko ya al'amarin yake?
Hala ce guda biyu.
Na'am.
Hala ta farko shine ta yi al'ada ya zo mata, al'ada ta zo mata kafin ta sauke umra.
Na'am.
Ta je Maka ta zauna, sai kuma al'adar ta ɗauke kafin ranar tarwiya.
Na'am.
Ma'ana kafin ranar da za a fita Mina.
Na'am.
To tunda al'adar ta ɗauke kafin ranar da za a fita Mina, misali ranar 6 ga wata na Zulhijja ko ranar 5 ga wata, wasu kwanaki makamantan haka, al'adar ta ɗauke, to nan mafi dacewa gare ta shine ta je ta yi umranta, ta sauke wannan faralinta.
ko wasu kwanaki makamantan Na'am. Na'am.
Ma'ana ta sauke umrarta, sannan ta jira ranar tarwiya ta ɗauki haramin hajjinta, ta yi wannan tamattu'inta cikakke.
Na'am.
Wanda dama kuma Shine aka fi so.
Shi aka fi so. Na'am.
Hala ta biyu shine jinin ya zarce mata har ranar da za a fita tarwiya.
Ranar 8 ga wata
Ranar 8 ga wata za a fita Mina.
Na'am.
To ranar 8 ga wata za a fita Mina, an fita Mina tana al'ada.
Na'am.
To wannan za ta je ta ci gaba da sauran ayyukanta na hajji.
Na'am.
Ta gama ayyukanta na hajji, zaman Mina, jifa da sauransu.
Jifa, duka.
Za ta zo za ta yi ɗawafi guda ɗaya, sa'ayi guda ɗaya, saɓanin mutamatti'i. Ma'ana hajjinta tunda har al'adarta ta danganta da ranar tarwiya, to za ta canza hajjinta, da zai canza automatically, zai canza, ba wai ita ma za ta canza shi ba.
Ya koma kawai ifradi.
Automatically Ya canza da ya koma kirani.
Kirani.
Ya koma kirani.
Na'am. Ta gwama shi, ta haɗe shi kenan.
Wannan kuma ta gwama shi da umra da hajji a lokaci ɗaya.
Na'am.
Ba za ta ce za ta yi umra daban ta yi hajji daban ba.
Na'am.
Ma'ana za ta je ta yi ayyukan hajjinta, ta zo ta yi ɗawafinta guda ɗaya, ta yi sa'ayinta guda ɗaya.
Sa'ayi ɗaya. Ta gama hajji kenan.
Wannan ta gama hajjinta, ta gama umranta kuma.
Na'am.
Ta gama hajjinta, ta gama umranta.
Na'am.
Irin wannan shine abin da Aisha ta yi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Lokacin da al'adar ta zo mata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki je ki duk abin da mai hajji yake yi.
Na'am. Na'am.
Wannan abin da Ibn al-Qayyim yake cewa, ya ce wannan ya nuna kenan automatically
Al'adar
umrar tamattu'in Aisha ya rikide ya koma Kirani.
kirani. To amma malam, ina matsalar ita na Aisha da ta yi kukan cewa kowa zai koma da aikin haji da umara. Annabi ya ce ma dan uwanta Abraham su tafi Tan'im, wanda ake ce mai masjid Aisha, ta ɗauko umara.
Wannan ta ɗauko umra.
Na'am.
To wannan ya halatta ta je ta ɗauko umra ita ma dogaro da wannan.
Na'am.
Amma shi abin da Ibn Qayyim ya ce automatically idan ta yi umranta, ta yi dawafinta, ta yi hajjinta, wannan ya rikide ya koma kirani kenan.
Na'am. Na'am.
Amma ita Aisha kwaɗayinta na ta je ta sake umra, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta wannan ta je ta yi wannan.
umara da hajji, Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma shi Ibn Qayyim abin da ya ce babu wannan akan wadda ta samu ta shiga cikin irin wannan hala din.
Na'am.
Abin da za ta shine ta je ta yi Ma'ana idan ta dawo ta yi ɗawafinta guda ɗaya, ta yi sa'ayinta guda ɗaya, ma'ana ajinta ya koma kirani kenan.
To da fatan Malama Amina Rabi'u daga Jos Plateau ta ji wannan amsa da malam ya bayar, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane ne tare da mu a wannan shiri namu?
Nura Sa'adu Jibiya daga Katsina State, Nigeria.
Malam Nura Sa'adu daga Jibiya daga Katsina State kenan. Mene gudun maka wannan shirin?
Akan akalla muna godiya ƙwarai da gaske, muna fatan alkhairi, muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi.
Amin Malam Nura Sa'ad.
Tambaya ta shine, wai wata baiwa Allah ce tana cikin tawafi.
Na'am.
Sai al'ada ta dinga zo mata.
Na'am.
Ko kuma wani farin ruwa dinga zo mata, tsarki alwalarta ta dinga karewa.
Na'am.
To tana yi sai ta je ta canza alwala, kuma abin sai zama mata kamar haka kullum, kamar tana zargin tana tare da shi ɗan ne.
Na'am.
Yin shiga na aljannin nan. To wanne hukuncin ta?
Gaskiya ne. To wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci Malam Nura Sa'ad, kuma bakon shirin namu ya jin insha Allahu za a baka amsa wannan tambaya taka. Allah ya saka da alkhairi Malam Nura Sa'ad daga Jibiya.
Shirin lafiya gida lafiya kuma Allah.
To muna maka fata alkhairi Malam Nura, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam barka da yamma.
Muna lafiya, waye tare da mu?
Lafiya alhamdulillah.
Na'am.
Muna tare da Fatima Mika'il daga Kano gyaɗi-gyaɗi.
Malama Fatima Mika'ilu daga gyaɗi-gyaɗi ta Kano, barka da zuwa wannan shiri namu. Mene gudunmawarki?
Barka ka dai malam, barka ka dai. Allah ya saka muku da alkhairi.
Na amin.
Malam, tambaya ta ita ce maganar muharrami da aka ce mata su tafi da shi aikin haji.
Na'am.
Kashi shari'a ta ce mace tafi da muharraminta aikin haji, kuma sai gashi yanzu kasancewar yadda tafiyar ta kasance mana a nan.
Na'am.
Matayen ba su fiye samun tafiya da maharaman nasu na asali ba, sai dai kuma hukuma takan yi wani ƙoƙari ta har haɗa a samu wani mutum haka daban a shi ne
Na'am.
ce a aikin hajji. To matsayin wannan a shari'a malam?
Wato kina da magana akan mijin biza kenan.
Yawwa na'am.
To insha Allahu malam ya ji, kuma in Allah yadda zai ba da amsa akai insha Allah, duk da dai mun dan tattauna akai, amma dai wannan gaba tana da muhimmanci insha Allah. Malama Fatima daga Gyaɗi-Gyaɗi na Kano, za mu dawo akan wannan tambaya taki mai matuƙar muhimmanci. Allah ya taimaka.
To malam na gode, a tashi lafiya. Allah ya ba mu alkhairi.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wane ne tare da mu? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, wane tare da mu?
Ina tare da Haladu daga Gombe.
Hamadu daga Gombe. Malam Hamadu daga Gombe, mene gudunmawarka? Malam Haladu ko?
Farin ciki da haka karama.
To Malam Haladu daga Gombe, menene gudunmawarka daga a cikin wannan shiri namu na mace a aikin hajji?
Na farin ciki da wannan shirye-shirye da kuke gabatar mana shi, muna fahimta kuma Allah ƙara ɗaukaka.
Amin Malam Haladu. Mun gode sosai. Kana da wani gudunmawa bayan wannan addu'a da kai mana a wannan shiri namu? To da alamar wayan Malam Haladu ta yanke, muna godiya da ainihin wannan abu da bayani na Malam Haladu. To aka makallahu, idan muka dawo wajen tambayar Malam Nura Sa'adu daga Jibiya. Ya ce akwai wata mata da ta samu kanta a gurin aikin hajji tana yin dawafi, kawai sai ta ga jini ya zo mata, ko ta ga wani ruwa ya zo mata, alama alwarta na karyewa. Ta je ta tsarki ta dawo, ya dawo mata. Sai dai ita da kanta ta fahimci kamar wani shaidanin aljani ne yake wasa da ita. To mene hukuncin ta game da abin da ya shafi umararta da dawafinta na nafila da makamantansu? Za ta ci gaba a haka ko za ta haƙura?
Wannan tunda ta fahimci cewa ba jini ne na al'ada ba, kamar wani Kamar yadda manzo sallallahu alaihi yake cewa shaidani ne yake zungurar mahaifa ya fitar da wani abu, ma'ana wannan jini ne ko kuma in ce abin da yake fita da ita, da yake fita gare ta cuta ne, ba wai wannan ba ne.
Na'am. Mahaifa. Na'am.
Don haka tana nan a matsayinta na mai tsarki. Sai dai abin da za ta yi shine ta yi ƙoƙari ta sanya abin da zai kare shi, sannan ta yi alwala kafin ta shiga ɗawafinta.
Na'am. Zai kare abin kaddan. Na'am.
Wannan ba zai hana ta ta cika ɗawafinta ba ko da yana zuba, ba za ta yanke ta ce bari ta je ta yi wannan ba, a'a, wannan jini ne na cuta, sai ta ci gaba da ɗawafinta.
Gaskiya ta Allah ta dawo. Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam.
To malam, akwai Malama Fatima Mika'ilu daga Gyaɗi-Gyaɗi na Kano.
No.
Ta yi tsokaci game da abin da shari'ar musulunci ta tanada game da muharrami wajen aikin hajji.
No.
To amma kuma a yau an wayi gari damammaki irin wannan bai samuwa a ce mace ta zama da muharraminta na hakika, mijin bizan nan.
Haka ne, haka ne.
Shin mai musulunci ya yi magana a kai?
Wallahi lamarin mijin bizan nan lamari ne mai
Hassas.
sosa zuciya gaskiya.
Gaskiya ne.
Abubuwan da ke faruwa zaka ga abubuwa ne na takaici.
Gaskiya ne.
To amma mun dubi abin a mahanga ta shari'a asali dai shi wannan batun mijin biza,
Na'am. Na'am.
idan aka samu amintacce, Imam Al-Auza'i yake cewa mace za ta iya tafiya hajji ma'a rajulin thiqatin, za ta iya tafiya tare da mutum ko da mutum ɗaya ne idan ya zama amintacce ne.
Na'am.
Wannan mazhabar Auza'i kenan. Duk da cewa nan kuma za ka samu zai ci karo da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kada mutum ya keɓanta da mace, shi kuma yana ganin ya halatta ta tafi da mutum ɗaya.
Nasoshi. La ya na namiji ya keɓe da mace, gaskiya ne.
To amma gaskiya mazhaba mafi kusa a wannan saɓani na malamai na batun muharrami shine mazhaban mu ta Malikiya.
Gaskiya ne. Malikiya, gaskiya ne.
Ya halatta ta tafi cikin rifqa ma'amuna. Me rifqa ma'amuna?
Na'am.
Tawaga ta jama'a, kaga ba a ce mutum ɗaya ba, tawaga ce, kuma tawaga ce amintacciya.
Ware mutum ɗaya ba, gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To yanzu wannan sai mu aje matsalar mijin biza, mu aje ta a gefe.
Daban.
Matsalar tahowarta ba tare da muharrami ba, hukuncin sama aje shi a gefe.
Shi ma mu ajiye shi.
Matsalar sai mu ɗauka matanmu da suke tahowa daga gida, suna tahowa ne a bisa fatawar Malikiya, ta suna tahowa ne a cikin rifqa ma'amuna.
Ƙaruruwan Malikiya. Na'am.
Amma me ya kawo mijin biza? Shi kuma wannan saboda shigowa Saudiya, hukumar Saudiya tana tafiya ne akan mazhaba ta Hanabila.
Shigowa Saudi.
So kuma ba zai taɓa yiwuwa mace ta shigo ba muharrami ba, saboda a mazhaba ta Hanabila ba za ta je ta aikin hajji ba sai da muharrami.
Ba muharrami ba. Gaskiya ne.
To da haka wannan mijin bizan don ta samu shigowa ne.
Na'am.
To in mace ta gane asalin buƙatuwar da ake da shi, tahowarta ba ta taho ne da mijin biza ba, ta taho ne da me?
Buƙatuwar da ake da shi. Na'am. Rifka ce ma.
Rifqa ma'amuna. Da haka ko da yaushe tana cikin wannan tawagar.
Na'am.
Duk inda za ta je tana cikin tawaga, musamman tawagar su ta mata, ko ina suna group ɗin su na mata.
Gaskiya ne.
Amma a lokacin shiga Saudiya, a lokacin ne wannan mijin biza zai mata amfani.
Take da buƙata. Da haka shi buƙatar shi mu'akkad ce ɗan gurare ne takaitattu.
Bukatar shi kawai kenan. Yau gurare ne takaitattu, lokacin shigowa da lokacin fita in an gama aikin hajji.
Na'am. Na'am.
Amma sauran wannan ba ta da alaka da shi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shine abin da ya kamata wannan.
Duk da dai malam kana maganar rifqa ma'amunan nan da mazhabin Malikiya yake tafiya akai. Idan muka dawo waƙi'in mu a yau, magana ta gaskiya a waɗannan shekaru kamar bana da bara, rifƙan nan ma'amuna kusan tawaye gari babu ita.
Wallahi akwai abin takaici ka.
Abin da yake faruwa tsakani da Allah, idan alhazan jihar Kaduna za su zo kila daga Zaria ko daga Makarfi ko na abu makamancin haka, a da za ka ga an ce alhazan gari kaza za su zo, alhazan gari kaza za su zo. Amma yanzu group ake yi na mutum 100. Don haka a lokacin da mace za ta zo aikin hajji, ta biya aikin hajjinta daga Gwale, sai kuma sai ka ga an haɗa ta da alhazan Wudil na Kano.
To ka aiki ja.
Sai ka ga a jirgi ɗaya babu lokal gamman guda, Can zaƙulowa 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 ake. Kaga dole malamai su ƙara kallon wannan abin a mahanga ta shari'a, saboda ba batun cewa ta to cikin tawaga amintacciya, a ta to dai cikin tawaga, domin ba a san mutanen da ba a sani ba. Da fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon.
Wannan gaskiya maudu'i ne da yake
hassas, wanda yake buƙatar bincike,
yana buƙatar bayan bincike, yana buƙatar ɗaukan mataki.
Yawo, shine muke nufi.
Ita hukuma ta ɗauki mataki.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In dai ana so a zo a yi aikin nan
lafiya lau a kare
bisa shari'a, a koma da lada, hukuma ta taimaka wa alhazai, ya zama a riƙa kamfin ɗin mutane gwargwadon tawagar jama'arsu.
Yawwa.
Ta san cikin jama'ar da ta taho, a sako su a jirgi ɗaya.
So da yanzu ga an ce an haɗa ta da wani, shi ita ta zo a jirgi na ɗaya, shi kuma ya zo a jirgi na bakwai.
To kaga
sai ga gaba ɗaya sun rabu a tsakaninsu.
Kuskure ne.
To Allah shi kyauta, bari mu ci gaba da ɗaukan waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, waye ne tare da mu?
Amu alaikum assalam.
Na'am.
Kuna magana da Ali Maza ne daga Jos.
Muna magana da wane?
Muna da magana da Ali Maza.
Ali Maza. To kuma ga shi shirin namu na mata ne. To Malam Ali, ne gudunmawarka a cikin wannan shiri namu na jagoran mahajjata, daidai wannan gaba aikin maje a cikin mahangar addinin musulunci? Na'am.
Ali Maza daga.
Na'am.
Ina muku fatan alkhairi.
Na'am, da fatan kuma ka rage murya akwatin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya.
Ina muku fatan alkhairi saboda ina jin daɗin wannan abu.
Na'am. To da alama wayar Malam Ali Maza daga ainihin Jos ta yanke, da alama kila mata ne suka ainihin katse. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wane ne ke tare da mu? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam. Ni ma tambaya gare ni.
Wace ce tare da mu?
Hello?
Na ce wace ce tare da mu?
Amin wa alaikum salam.
Wace ce tare da mu? Wace ce?
Maman Khadija ce daga Najeriya, Kano.
Maman Khadija daga Kano, menene gudunmawarki a wannan shiri na jagoran mahajjata, aikin hajjin mace a addinin musulunci?
So nake da Allah a ƙara mana bayani akan.
Na'am. Akan mene?
Ina so a ƙara bayani ne akan miƙati.
Na'am.
Da wannan umarar da muka je ma mutane da dama suna tambaya akan miƙati.
Na'am.
Shin Jidda ita ce miƙatin mu ta 'yan Afirka?
Na'am.
Ko akwai wani gyara a ciki?
To, malama.
To Allah ya saka da alheri.
Amin. Maman Khadija daga Kano, duk da dai wannan matsalar mun tattauna da ita a baya, amma insha Allah in lokaci ya bamu za mu jiyo maganar miƙati. Wannan ya shafi maza ne da mata. Za mu so ya zama abin za mu tattauna a kai ya zama wato abin da yake bi mata. Ma insha Allah malam ya ji tambayar ki kuma za mu dawo gare ta musamman idan lokaci ya bamu. Muna miki fata alkhairi, Maman Khadija daga Kanon Dabo Birni. Assalamu alaikum warahmatullah. Wane ne tare da mu? Wane ne tare da mu? Malam Shehu Awal, ka rage muryar wato talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya. Malam Shehu Awwalu daga Zaria, menene gudunmawarka a wannan shiri? To da alamar wayar Malam Shehu Awwal daga birnin Zazzau ta yanki, sai ka targaba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Kuna tare da
Na'am. Wane ne tare da mu?
Kuna tare da Musa Dangana daga Azare, Katagum, jihar Bauchi.
Malam Musa Dangana daga Azare, Katagum, jihar Bauchi.
Azare, jihar Bauchi.
Me da gudunmawarka?
Ina muku fatan alheri, sannan kuma da Allah game da hajjin mace.
Na'am.
Da ta je hajji
Na'am.
Ta tafi da wani abu da aka haramta ta ɓoye.
Kamar me?
Ta cinikinsa.
Na'am. Kamar mene?
Ta je yawwa, kamar goro.
Na'am.
Ta je ta cinikinsa har ta ci riba ta dawo.
Na'am.
Ta san kuma an hana kuma ta dawo ta yi hakan.
Na'am.
Ya batun hajjinta, shin hajjinta ya tafi ne ko kuwa a'a?
Na'am.
Ladan hajjinta daban, zunubinta na wani abin da ta yi daban.
To insha Allah Malam Musa dangane daga Azara Katagum jihar Bauchi, Malam ya ji magana tambayar ka kuma zai dawo, za mu dawo gare ta insha Allah. Allah gafarta malam, idan muka dawo tambayoyin da suka gabata, akwai maman Khadija ta yi magana akan miƙati cewa sun je aikin umara, ana ta saɓani game da cin Jidda miƙati ne ko ba miƙati ba ne. Duk da dai mun tattauna wannan a wani shiri da ya gabata, ban san amsar da zaka bata a gurguje ba.
To sun ba da amsa a taƙaice, Jidda ba miƙati ba ne.
Na'am.
Miƙatin da mu yake ɓance mu haliyan yana cikin ruwa.
Na'am. Na'am.
Ba a shigo Jidda ba.
Na'am.
Kuma a galibi idan alhazai aka ɗebo ko 'yan umra, za ka ga cikin jirage akan faɗakar in an zo daidai miƙati.
Na'am. Na'am.
Musamman in ba Madina za su taho ba kenan.
Na'am.
In Jidda za su sauka shine za su bi ta wannan.
Na'am. Na'am.
Amma in Madina za su taho, kaga dama mutum ba shi da wannan matsala.
Gaskiya bai da wannan iskalin.
To wanda dama Jidda za su sauka kuma daga Jiddan Maka za a wuce kai tsaye, to za ka ga galibi suna sanarwa cewa yanzu an zo daidai miƙati.
Na'am. Na'am.
To a nan ne mutum sai ya yi niyyarsa, ya ɗauki haraminsa a kafin a wannan.
Ɗauki haramin shi. Na'am. Na'am.
Wanda har ya wuce ya je Jidda bai ɗauki harami ba, to gaskiya ya wuce miƙati, fidiya ta kama shi.
Miƙati, fidiya ta kama shi kenan. To malam, a gurguje idan muka koma magan tambayar Malam Musa dangane daga Azara Katagum na jihar Bauchi. Ya tambaya game da hukuncin matar da ta tafi aikin hajji da wani abu da aka haramta.
Aka haramta ko aka hana?
Aka to a shi a yaren shi ce haramtawa. To ban kila kai zaka warware mana, akwai haramtawa na shari'a ko kuma hana na hukumomi kaman goro, kuma ta samu ta sake ta je Makka ta siyar kuma ta ci riba ta dawo.
Na'am, akwai hanawa, yawwa, Na'am.
Mene hukuncin aikin hajjinta?
Gaskiya wannan bata kyauta ba. Amma kuma cewarsa aka haramta, tunda mu dai mun san goro ba haramun ne cinsa ba.
Na'am. Halal ne. Gaskiya ne.
Ba za mu ce aka haramta ba. Amma dai kasancewar ƙa'idar al-muslimuna ala shurutihim, tunda su wannan ƙasar sun sharɗanta in za ka zo musu daga cikin wannan ɗin da aka yi kuka yi ittifaki a kai, yarjejeniyar da kuka yi, ba za ka shigo da waɗannan abubuwan ba.
Shurutihim. Ka zo da goro. Yarjejeniyar da aka yi. Goro.
To shigo da su gaskiya kamar saɓawa yarjejeniya ne, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana hakan.
Gaskiya ne. Ya hana haka.
To saboda haka ba ta kyauta ba.
Na'am. Amma aikin hajjin ta fa?
Amma duk wanda ya hakan bai kyau, amma aikin hajjin ta ba abin da ya shafi aikin hajjin ta wannan aikin hajjin ta ya wannan kuma riba da ta ce halali ne, tunda asalin shi cinikin goro halal ne.
Na'am. To ribar da ta ci fa?
Amma dai tana da wani nau'i na laifi na karya yarjejeniya tsakaninta da musulmai 'yan uwanta.
Na'am. Amma kun bai saba bai taɓa aikin hajjin ta ba.
Amma wannan ba za a ce bai taɓa aikin hajjin ta ba gaskiya. Sai dai kuma mai irin wannan gaskiya abin da za a ce akwai hatsari, musamman a irin a wannan aikin na bana.
Na'am. Gaskiya ne. Shekarun nan.
Hukumomin Saudiya za su iya su riƙe mutum in suka kama shi da goro su sa shi a siji. Kaga wannan kuma ya shiga cikin kila ya ma yi asarar rayuwar shi, asarar aikin hajjinsa gaba ɗaya.
Musamman ma bana dokar ta yi tsanani da yawa. Aikin hajjin shi. Gaskiya ne, gaskiya.
A ce an sa mutum a sijin wata 6 har aikin hajjin ya wuce ma, kaga ai to ka bai wannan ba.
Abin ya yi muni.
Kuma idan muka duba ta wata fuska, za mu iya cewa akwai nau'i na shubuha a game da goro kawo shi Saudiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba akwai magana bambanci tsakanin hukuncin cin goro da kuma to bari a gurguje dan wannan nukutan mu fitar da ita ta wannan.
Da duk da dai saura minti 2 shirin namu ya ƙare. Na'am. Na'am.
Kawo shi Saudiya ba yana da alaƙa da cin shi mujarrad kamar yadda mu muka saba cin shi al'ada a gida ba.
A gida.
Su kuma Saudiya fa sun hana kawo goro ne saboda akwai wani abu a ƙasa.
Saboda wani gaskiya, gaskiya.
Me wannan abun ya kamata mu fahimce shi.
Gaskiya ne.
Shine galibi masu amfani da ƙwayoyi a nan, miyagun ƙwayoyi, musamman matasa da suke marasa tarbiyya, akwai su da yawa cikin 'ya'yan Larabawa suna amfani da miyagun ƙwayoyi.
Goro. Na'am. Na'am.
To sun gano cewa shi goro yana da wani tasiri na in ka haɗa shi da ƙwaya ka ci tafi kaifi, tafi bugar da mutum.
Yana da To. To Allah ko ya sauwaƙe.
To don haka sai su To kaga ma'ana shi a zatinsa ba haram bane, amma kasancewarsa mai taimakawa wancan, to wannan kasancewarsa wannan wasilan in ka kawo shi kamar ka taimaka a yi wancan barnan ne, kaga zai iya kai ga haramci ana.
ba haramu Wasila ce zuwa Kaga wato shi goro a Najeriya da bambanci da goro wurin Balarabe.
Ana. Yawwa.
To Malam ainihin Muhammad Awal Nuh, muna godiya akan damar da ka bamu muka tattauna da kai a cikin wannan shiri na Jagoran Mahajjata, daidai wannan gaba na ainihin aikin hajjin mace a mahangar shari'ar Musulunci. Kuma masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai farin jini mai albarka. Muna ba da haƙuri ga ainihin waɗanda suka yi ta kiran mu a ainihin waya ba mu samu mun ɗauka ba saboda yanayin lokaci, da waɗanda kuma suka kira wayar ta yanke, da fatan a tare gaba insha Allah. Idan Allah ta'ala ya sa muna da sauran numfashi a gobe, za mu zo mu fito, wato mu ci gaba da wani sabon shiri a dai kan wannan maudu'i na aikin hajji. Muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, kamar yadda muke godiya ta musamman ga shi bakon shirin namu Malam Muhammad Awwal Nuh, Allah ya saka da alkhairi. A madadin ni kaina da masu kallon da sauraron mu, muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai a shirinmu na gaba, da fatan Allah ta'ala ya azurta mu da aikin hajji karɓaɓɓe. Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai haɗuwa na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ai aiki lafiya
Mahajjata.
A ƙare lafiya
Mahajjata.
In an je can Maka
Mahajjata.
An samo tsarkaka.
Mahajjata.